Laifina ne, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. A fili kuwa cewa na yi, wallahi ni gida zan koma, ba kuma za ka ƙara ganina ba, ko kira na ka yi a waya ba za ka samu ba. Saboda da in ganka gara in ga baƙin maciji. Ai kai ka fi maciji dafi. Na buɗe murfin motar, amma abin da kallo na yake yi sosai, ban san me yasa ba. Sai na ji ya ɗago fuskata. Na kalli idanuwan shi na ga sun yi jajir. Sai na ji ya ce, "Fatima, me kike so in yi miki yanzu?" Ban ce mishi komai ba, sai ma harara da na ɓalla mishi. Ji na ya ce, "Ciki kike so in zubar miki ko? Ki yi haƙuri, zan zubar miki da ciki. Na san dalilinki na cewa in zubar miki da ciki. Saboda ba ki son duniya ta ganki ɗauke da shi. Saboda an san ba ki da aure. Yanzu idan duniya ta ganki da cikin nan, bakin mutane kaɗai ya ishe ki. Wallahi kina da gaskiya. So na ne ya rufe miki ido har kika mallaka min jikinki ba tare da aure ba ko? Fatima, kalle ni da kyau. Kina so na?" Ba na son ka dakta, ba na ƙaunar ka. Me yasa? Saboda ko da mun yi aure, ba za ka taɓa kallo na da mutunci ba. Murmushi ya yi, sai ya ce, "Fatima, zan zubar miki da ciki, ba don halinki ba, sai don ina jin kunyar iyayena. Duk da cewa su suka tsunduma ni na faɗa cikin halin da nake ciki a yanzu, wato zina." Kaina na kawar alamun ban gamsu ba. Fatima, na san a halin yanzu babu wanda kika tsana kamar ni, saboda na raba ki da budurcinki. Amma don Allah, ina son ki bani minti 5 in faɗa miki wani abin da baki sani ba. Cikin kuka na ce, "Wallahi ba zan saurare ka ba, na daina yarda da kai." Dole ki saurare ni Fatima. Zan yi magana sai na ji ya rufe min baki, ya ci gaba da magana kamar haka. Kamar yadda kika sani, ni dai sunana Dr. Sagir, ɗa ne ga Alhaji Mubarak. Gaskiya tun ina ɗan shekara 20 nake da tsananin sha'awa. Lokacin na gama sakandare ɗina har na je jami'a. Ko kaɗan ban yi gigin cewa zan yi aure ba, saboda yanayin shekaruna. Na san babana ba zai bari ba, saboda akwai yayyena waɗanda suka haura shekara 30 ba su yi aure ba. Haka na ci gaba da haƙuri har na kammala karatuna, na fito cikakken likita. Tun lokacin da na zama cikakken likita, na fara yi ma dad ɗina magana akan ina son in yi aure. Amma sai ya ce min ba yanzu ba, wai da saurana. Na shiga damuwa sosai, saboda a lokacin ina shekara 30, ko ma in ce na haura. Amma duk lokacin da na yi ma dad ɗina maganar aure, sai ya hau ni da faɗa ya ce, yaran yanzu ba su da kunya. Duka ni guda nawa ne da zan yi aure? Wai shi ba haka ya tsara min rayuwata ba. Damuwata kullum ƙaruwa take yi, kuma kullum sha'awata ƙaruwa take yi. Don haka na je na yi ma mom ɗina magana. Ita kam cewa ta yi, babu ruwanta. Hankalina ya ƙara tashi, saboda ni zina ba ta cikin tsarina. Tashi na yi na je wajen yayan dad ɗina, na faɗa mishi halin da nake ciki. Shi kam ya fahimce ni sosai. Tambaya ta ya yi, ina da wacce zan aura? Na ce masa eh, ina da ita. Haka yayan dad ɗina ya je ya samu dad ɗina da maganar aure. Amma dad ɗina ya nuna ɓacin ran shi a fili. Har ya ce mashi shi fa baya son shishshigi ga 'ya'yan shi. Hakan ya ɓata ran yayan dad ɗina. Don haka ya ce, insha Allah ya daina shiga harkar gidanmu. Ni kam na rasa yanda zan yi. Gashi wacce nake son in aura ta ce min ni kaɗai ake jira a gidansu. Babu yanda zan yi, na ce ta yi haƙuri. Dad ɗina bai yarda in yi aure yanzu ba. Da damuwa nake kwana, da damuwa nake tashi. Har na rame, sai ranar muka haɗu da ke a asibiti. Kina son ki yi min magana kin kasa. Har na tafi na bar ku da abokina. Lokacin da kike kiran wayana, ina ƙin ɗagawa. Ba komai ya sa ba na ɗauka ba, saboda a lokacin na daina kula kowacce budurwa.
Saboda ko na kula ta, na san ba aurenta zan yi ba. Ke ma abin da ya sa na kula ki, saboda hoton da kika ɗora a DP ɗinki ne. Fatima, abin da ya bani mamaki shine, tun lokacin da na ga hoton nan, hankalina ya tashi, sha'awarki ta kama ni. Shi ya sa na yi saurin kiranki, na ce cire wannan pics ɗin a DP ɗinki. Sai ko na ce ba zan iya haƙura ba. Na ce ki tura min. Abin da ya sa na ce ki tura min saboda in riƙa riƙe sha'awata. Fatima, har na ji ba zan iya haƙura da ke ba. Shi ya sa na ce mu haɗu, saboda a gaskiya ina cikin wani hali. Kuma wallahi ban taɓa zina ba. Shi ya sa da muka fara zuwa Karma Hotel, kika nuna jin tsoronki gare ni. Ban yi miki komai ba, saboda ni ma ina jin tausayinki, zan raba ki da budurcinki. Kuma na yi alƙawarin ba zan yi miki komai ba sai da izininki. Lokacin da muka fara zuwa Funtuwa, idan za ki tuna, da farko kin nuna tsoronki a gare ni. Ni kuma da na ga haka, sai na fasa. A ƙarshe ma na fita na bar miki ɗakin, saboda idan ina cikin ɗakin ba zan iya haƙura da ke ba. Lokacin da na dawo sai kika bani haƙuri. Tun a nan na ji tsantsar sha'awarki har na rufe ido na kusance ki. Lokacin da zan yi kusantarki ta biyu, kin hana ni. Amma a lokacin ba zan hanu ba Fatima, saboda na kai maƙura. Ashe har ciki ya shiga. Fatima, na ce mu yi auren sirri ne, saboda ina son in aure ki, kuma dad ɗina baya son in yi aure yanzu. A cewar shi, zan je Malaysia ƙaro karatu, ni kuma aure nake so. Shi ya sa na ce mu yi auren sirri, ba don komai ba. Fatima, don Allah ki yi haƙuri. Duk abin da ya shiga tsakanina da ke, ki yafe min, kin ji? Dalilin da ya sa na yi zina da ke, wallahi laifin dad ɗina ne. Ni kam labarin Dr. Sagir ya taɓa min zuciya. Lalle duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Cikin kuka na ce, wallahi dakta, duk abin da ya faru, laifina ne. Saboda ni na turo maka pics ɗin breast ɗina. Girgiza kanshi yayi ya ce, wallahi Tima, laifina ne. Saboda a lokacin da na ga pics ɗin, faɗa ya kamata in yi miki. Ni kam na kasa magana, sai kuka nake yi. Shi ma a lokacin kuka yake sosai. Dukanmu an kasa wanda zai ba wa wani haƙuri. Cikin kuka na ce, ka buɗe min mota in fita. Ina son in koma gida da wuri. Dr. Sagir cewa ya yi, Fatima, ki bari in maida ki da kaina, saboda ni na ɗauko ki. Girgiza mishi kai na yi na ce mashi, na riga na yi rantsuwa, ba zan koma gida da motarka ba. Ka yi haƙuri. Bai yi musu ba ya buɗe min, na yi saurin fita. Ina kuka yana kuka. Kuɗi ya bani masu yawa, amma na ƙi karɓa. Nan ma bai yi min musu ba, sai ya ɗauko jakata ya bani ya ce, safe journey. Ni kam na kasa haɗa ido da shi. Don haka na yi saurin juyawa ina neman motar da za ta kai ni Gusau. Ina kallon shi, bai matsa daga inda yake ba, har sai da na samu mota. Yana ɗaga min hannu ina ɗaga mishi hannu, har sai da muka zo ba ma ganin junanmu. Shi kam Dr. Sagir bayan motar mu ta tashi da wajen awa ɗaya, sannan ya tada tashi a guje ya hau titi yana tunani barkatai. Gudu yake sosai a titi har ya wuce wani gari da ake ce ma Tsafe. A nan Allah ya kawo mishi tsautsayi, ya yi mummunan accident. Nan take jama'a suka yo kan Dr. Sagir. Ga shi nan malale a ƙasa, jini yana fita daga jikin shi. Hankalin jama'a ba ƙaramin tashi ya yi ba. Ganin Dr. Sagir bai ma san inda yake ba. Wannan za mu iya cewa yana da rai ko bai da rai, ba mu dai da masaniya. Lokacin da mutane suka ga Dr. Sagir ko ina nashi baya motsi, kowa sai da jikin shi ya yi sanyi. Hankalin mutane ya tashi sosai. Wasu daga cikin mutane suka fara faɗin ya mutu, wasu kuma suna cewa asibiti ya kamata a kai shi. Daga nan sai a wuce da shi mutuwari kafin a gane 'yan uwan shi. Wasu kuma cewa suka yi a je a kira police sai a tafi da shi asibiti a duba, amma wannan mutumin sai Allah. Nan take aka kira police, cikin hanzari aka ɗauki Dr. Sagir aka wuce da shi asibitin da yake Tsafe don a bashi taimakon gaggawa. Suna isa asibitin aka yi saurin zuwa da shi, jikin shi babu alamun inda yake motsi.
Aka gungura shi zuwa emergency. Su kansu likitocin hankalinsu ba ƙaramin tashi ya yi ba, ganin Dr. Sagir cikin wani mawuyacin hali. Likitoci kam sun yi tsaye wajen Dr. Sagir suna ƙoƙarin ganin sun ceci rayuwar shi, saboda sun duba shi sun ga yana da rai, amma ya samu raunuka sosai a jikin shi, kuma numfashin shi baya tafiya daidai. A ƙarshe ma sai da suka saka mishi oxygen, amma duk da haka sauƙi sai dai mu ce yana wajen Allah. Ni kam tun lokacin da na tari mota zuwa Zamfara, sai na ji hankalina ya tashi sosai, saboda yau na san ƙaryata ta ƙare. Yau ko ina so ko bana so, dole in faɗa wa mamanmu gaskiya, ko da kuwa za ta kashe ni ne. Kifa kaina na yi a cinyata ina kuka sosai. Fasinjojin motar kuwa sai tambayata suke lafiya, amma na yi banza da su, na ci gaba da kukana. Haka na ci gaba da kukana har muka isa cikin garin Gusau. Bayan mun sauka tasha, ban daɗe ba na sami Napep na hau zuwa gidanmu. Hankalina bai ƙara tashi ba sai da Napep ta ajiye ni a ƙofar gidanmu. Ji na yi gabana na faɗi, hankalina ya tashi, saboda ban san me zan ce wa mamanmu ba, kuma ban san idan na faɗa mata gaskiyar abin da yake faruwa ban san me za ta ji ba. Wataƙila idan ta ji ina ɗauke da cikin shege ta kashe ni. Yau ina cikin wani hali. Kuka nake yi sosai a ƙofar gidanmu. Daga waje ina jiyo hayaniyar 'yan ƙannena suna wasa. Haka na shiga cikin gidan gabana yana tsananta bugawa. Ina tunanin maybe yau lahira za ta yi baƙi. Ƙila kwanana ya ƙare. Lokacin da na shiga cikin gidan, sai na ga ƙannena sun taso da gudu, sun faɗa jikina suna murna. Ni kam kuka na fashe da shi. Tausayin kaina ya kama ni. Ina cikin kukan ne sai na ji muryar mamanmu tana faɗin, "Fatima, lafiya kike kuka? Ina ankon, ko kuɗin sun faɗi ne?" Ji na yi ina ma a ce kuɗin ne suka faɗi akan halin da nake ciki a yanzu. Kuka na ƙara fashewa da shi. Na kasa ba ta amsa. Sai na ga hankalin mama ya tashi, jikinta ya fara rawa. Ta ce, "Fatima, ki faɗa min abin da yake damunki don Allah." Ni kam na kasa yi mata magana, sai kukan da nake yi. Ɗago ni ta yi cikin kulawa, sai na ga ta tsira min idanuwa. Ni kam na sunkuyar da kaina na ci gaba da kuka. Cikin kukan na ce mata, "Mama, ki yafe min. Na san ni mai laifi ce a gurin Allah da gurinki, amma na yi nadama na tuba." Cikin rashin fahimta ta ce, "Faɗa min, me yake faruwa?" Kuka na ƙara fashewa da shi na ce, "Mama, Dr. Sagir ya yi min ciki. Don Allah ki yafe min. Wallahi tsautsayi ne." Ban ƙarasa magana ba, na ji mama ta wanke min fuska da mari har guda biyu. Sannan ta ce, "Fatima, a iya sani na da ke, na san ba ki da aljanu, balle in ce su ne suka tashi. Abin da kike faɗa gaskiya ne?" Ban yi magana ba sai kukan da nake yi kamar raina zai fita. Ina faɗin, "Mama, ki yafe min." Ƙwallo ta yi da ni har sai da na je wajen kicin, sannan ta ƙara ɗago ni ta mare ni, ta wurgar da ni na faɗi ƙasa. Goshina ya bugi ƙasa. Nan take jini ya wanke min fuska. Kawai sai na ga mamanmu ta fashe da kuka ta ce, "Fatima, duk iya tarbiyyar da na baki, sai da kika watsa min ƙasa a idanu ko? Yau mai kike so in faɗa wa Allah game da amanar da babanku ya bar min? Lallai Fatima, inda a asibiti na haife ki, wallahi da na ce an yi min musaya." Ice na ga ta ɗauko tayo kaina da shi. Ni kuwa daman na san haka za ta faru. Raina kawai nake jira ya fita, kawai sai na ji ta fara zabga min iccen. Tana surutai har da faɗin, babu ita babu ni, dole sai na canza uwa. Ni kam zafin bugun da take yi min da ice ya ishe ni. Cikin ƙarfin hali na yunƙura da niyyar in tashi, sai ta ɗauko wani iccen ta ƙara buga min a kai. Tuni na koma ƙasa, ina ganin jiri. Cikin ƙarfin hali na ce, "Don Allah mamanmu, ki yafe min."